To muna tafa da dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tare da Aisha Sharif Baffa daga ofishinmu na Abuja.
Rundunar sojin Iraki ta ɗage dokar takaita zirga-zirgar da ta sanya a faɗin ƙasar bayan kiran da fitaccen malamin Shi'an nan Muqtada al-Sadr ya yi wa magoya bayansa akan su kawo ƙarshen zanga-zangar da suke a babban birnin ƙasar. A cikin wani saƙon da ya yi ta kafar talabijin ɗin ƙasar, Muqtada al-Sadr ya ce ya ji hankalin magoya bayansa su kawo ƙarshen boran ne saboda an rasa zaman lafiya a faɗin ƙasar. Ya kuma nemi afuwar al'ummar ƙasar bayan mutuwar mutum 23 da kuma raunata da dama sakamakon boran. Wani mutum da ke zaune a Bagadaza ya bayyana cewa
الوضع اللي صار البارحة يعني وضع هذا متأزم وهذا حيأذي الناس ويأذي المواطن.
Ya ce yanayin ya ƙazanta kuma zai shafi al'ummar ƙasar da ba ruwansa a cikin wannan bore. Ya kamata gwamnati ta yi nazari akan buƙatar masu zanga-zangar, ba sai an bar sojoji na gwabzawa da su ba. An fara boran ne a ranar Litinin bayan Alsadar ya sanar da cewa ya janye daga siyasa. Daga nan ne magoya bayansa suka afkawa fadar gwamnatin ƙasar da ma sauran muhimman wuraren da ke kewayen fadar. Kamfanin samar da iskar gas na Rasha Gazprom ya sanar da cewa zai rage shigar da iskar gas zuwa Faransa. Yana mai cewa ya ɗauki matakin ne saboda matsalar da aka samu a yarjejeniyar da suka cimma. Faransa dai na ƙoƙari sosai wajen ganin ta rage dogaro da gas ɗin Rasha. To amma yunkurin nata na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tashin farashin makamashi saboda yaƙin da ake yi a Ukraine. Ita kuwa gwamnatin Jamus ta ce za ta iya dogaro da kanta idan ma Rasha ta ce ta daina kai mata iskar gas ɗin. Tuni ƙasar ta bulo da wasu matakai na tattalin makamashin da take da su, sannan kuma ta sake tayar da tashoshinta na samar da hasken lantarki mai amfani da kwal. Sojojin Ukraine za su iya samun horo daga ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai idan har aka cimma yarjejeniya a taron ministocin ƙungiyar da za a yi a Prague, babban birnin Czech, nan gaba a yau. Tuna dai wasu 'yan Ukraine ɗin suka samu horo a Poland da Faransa da kuma Jamhuriyar Czech. Ko da yake ana ganin shugabannin wasu ƙasashen ƙungiyar za su iya sukar yunkurin. A taron da za a yi na ministocin ƙasashen wajen ƙungiyar, za kuma a tattauna akan ko za a dakatar da Rashawa shiga ƙasashen ƙungiyar, batun da ake gani zai iya matuƙar raba kai. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da buƙatar gaggawa ta tara dala miliyan 60 don taimakawa Pakistan shawo kan mummunar ambaliyar ruwan da ta afka mata. Babban sakataren majalisar Antonio Guterres ya ce idan aka tara kuɗin za a iya taimakawa mutane fiye da miliyan 5. Ya ce fiye da mutum 1,000 ne ambaliyar ta kashe, sannan ƙasar na fama da mamakon ruwan da har yanzu take shafe wurare. Ministan tsare-tsaren ƙasar Ahsan Iqbal ya ce ambaliyar ruwan ta haddasa asarar miliyoyin kuɗaɗe, kuma tuni kayan agaji daga ƙasashen waje suka fara tuɗaɗa cikin ƙasar. Wani likita da ke kula da waɗanda ambaliyar ta shafa ya ce ambaliyar ruwan ta haddasa cutukan da ake ɗauka a ruwa.
यहाँ पर ज़्यादातर जो डिजीज़ है वो स्किन की ज़्यादा हो रही है और
Ya ce yawancin cutukan na da dangantaka ne da fata, sannan kuma akwai wasu matsalolin, amma dai an fi samun cutukan da suka jibanci fata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an tilasta mata dakatar da shigar da kayan agaji zuwa yankin Tigray a makon da ya wuce saboda barkewar sabon rikici a arewacin ƙasar ta Habasha.
Flights transporting aid workers have been suspended and operational cash is not.
Wakilin BBC ya ce an dakatar da jirgin da ya kwaso jami'an agaji, sannan ba a iya shigar da komai cikin yankin. To amma kayan agajin da aka shigar da su cikin ƙasar tuni aka raba su. Rahotanni sun ce rikicin da ya barke na baya-bayan nan ana yin sa ne a kewayen Kobo da ke yankin Amhara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da ta karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. To bayan da aka sha labaran duniya sai kuma rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran, sojoji a Iraki sun ɗage dokar hana fita a birnin Bagadaza biyo bayan kiran da babban malamin mazhabar Shi'a na ƙasar Muqtada al-Sadr ya yi ga magoya bayansa da su kawo ƙarshen zanga-zangar da suke yi a yankin nan mai matuƙar muhimmanci da ake kira Green Zone da ke birnin. Ya nemi afuwar al'ummar ƙasar baki ɗaya sakamakon mutuwar akalla mutane 23 da kuma jikkatar ɗaruruwa Cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A wani jawabi a gidan talabijin, Mr. Al-Sadr ya bayyana cewa zanga-zangar ta rikide daga yadda aka santa ta lumana zuwa tashin hankali.
وطني بعدما كان أسيرا للفساد.
Ya ce, ya ƙasa ta, kasancewa ta fursunan cin hanci da rashawa, yanzu kuma fursunan cin hanci da rashawa da kuma tashin hankali, cike da babbar nadama. Ina fatan ganin zanga-zangar lumana ne da tsarkakakkun zukata, zukata masu cike da ƙauna ga ƙasar su, ba waɗanda ke komawa ga yin ɓarin wuta ba. Za a iya kwatanta hakan da ɓarin wuta mana. Wannan ya bakanta wa salon neman juyin juya hali, saboda wannan ya yi kama da tashin hankali da kashe-kashe. Ya tashi daga kasancewa zanga-zangar lumana.
على القاذفات وعلى الهاونات.
Mr. Al-Sadr ya kuma nemi gafara daga al'ummar ƙasar ta Iraki, ya kuma ƙara da cewa bai kamata a ci gaba da gudanar da zanga-zangar ba saboda ta rikide daga halayyarta ta lumana.
وأنا أعتذر للشعب العراقي الذي هو المتضرر الوحيد مما يحدث.
Ya ce ina mai neman afuwa ga mutanen Iraki waɗanda su kaɗai ne tashe-tashen hankulan suka shafa. Har yanzu ina da yaƙinin cewa jam'iyyar Sadrist mai biyayya ce da kuma da'a, shi yasa muddin a cikin minti 60 kuma biyanta ba ku janye ba, ko da kuwa daga wajen harabar majalisar dokoki ne, wato waɗanda suka ci gaba da zama a can, zan yi tur da ku in kuma juya muku baya har ma da jam'iyyata.
أمام البرلمان فأنا أبرأ حتى من التيار.
Tashin hankalin ya barke ne a ranar Litinin bayan da Muqtada al-Sadr ya sanar da janyewar daga harkokin siyasa. Daga nan ne magoya bayansa suka yi wa fadar shugaban ƙasar diran mikiya, kana fada ya barke a kusa da majalisar dokokin ƙasar.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To a Najeriya ma ƙungiyar haɗin kan jam'iyyun siyasa a ƙasar wato IPAC ta nuna fargaba a kan zaɓen 2023 da ke tafe sakamakon matsalar tsaro da ake fama da ita a wasu sassan ƙasar. Yayin wata ziyara da shugabannin ƙungiyar suka kai ofishin babban daraktan hukumar tsaron farin kaya ta ƙasar DSS, sun buƙaci a tashi haikan domin magance matsalar, domin gudun kada ta hana fitowar jama'a a lokacin zaɓe. Injiniya Yusuf Yabagi Sani shine shugaban ƙungiyar ta IPAC, ga kuma ƙarin bayanin da a yi wa Abdu Halilu.
Ba wani abu ne kai mu ba, saboda abubuwan da ke gudanawa yanzu shine ya sa muka ce to bari mu je saboda mu kara ba su wato support cewa mu a matsayin mu na jam'iyyu na Najeriya lallai kan muna so su jajirce, wato su kara jajircewa saboda mu yi zaɓen nan lami lafiya, lura da abubuwan da ke faruwa yanzu. Ba wai muna cewa ba za a gudanar da zaɓe a wasu sassa na Najeriya ba, muna da cewa tashi tsaye.
Wasu jaridu sun ruwaito kana cewa kamar kuna da fargaba game da zaɓen da zai gudana a shekara ta 2023.
Idan ka lura da abin da ke faruwa kamar wata maso yamma ko kuma arewa da gaba ɗaya, lallaka idan ba an tashi tsaye ba ne an yi magani wannan yan ta'addan. Ba wai muna cewa ba za a yi zaɓen ba ne, amma kamar yadda ka sani ne, in ka lura da abubuwan suke faruwa yanzu na wannan yan ta'adda da suke samun mutane musamman a arewa, dole ne mutane su shiga wani fargaba. Amma tun da yake akwai hukuma, mu kuma a matsayin mu na shugabanni na siyasa dole ne mu je wajen hukumar nan mu ƙara ba su wato kwarin gwiwa da nuna cewa muna yaba musu da abin da suke yi, amma muna so su kara jajircewa a magance waɗannan abubuwa ke faruwa. Wanda suke ma ko ina ma idan ba haka aka yi ba, sai ga mutane ba za su fito ba kamar yadda ya kamata.
Kamar a halin da ake ciki, daga naku ɓangare kun gudanar da wani bincike ne wanda ya nuna muku cewa akwai barazana ƙwarai abin da za a kawo hana gudanar da zaɓe kamar yadda ake so a shekara ta 2023?
A'a, wato gani ne cewa irin yadda abubuwa suke faruwa yanzu da aka bar su ba yi maganin su ba, kasan yana ya kai ga wani tashi hankali haka wanda zai hana jama'a su fito a yi zaɓen nan kamar yadda ya kamata. Ba wai yanzu muna da wani report ko kuma wani da muka yi bincike muka yi wani, amma dai kawai.